Irin musibar da ta tunkaro musulunci a halin yanzu, ba ya kamata a ce musulmi duk mu ajiye makamanmu na gaba da junanmu ba mu tunkari wannan babban bala'in da yake tunkarar mu a halin yanzu? Amma gabaki ɗaya mafi yawan dukkanin malamanmu, kowane malami so yake ya hau mumbari ya ci mutuncin ɗan uwansa malami. Yanzu ba abun kunya ba ne abin da ke faruwa a jihar Kano? Kusan yanzu za mu ce akwatin karɓar ƙorafe-ƙorafe na hukumar shura yana nan dam ya cika. Daga wanda zai bankaɗo abin da wani malam ya faɗa cikin shekara 10 ko shekara 20 ya ce shi mana ƙarasa, sai wanda zai ce kaza, sai wanda zai ce kaza. Yanzu wannan abin da ya tunkari musulmi a arewacin Najeriya ko Najeriya gabaki ɗaya na batun Amerika da kuma ƙungiyar Kiristoci, wasu daga cikin Kiristoci da suke ƙoƙarin ganin cewa an haifar da matsala a arewacin Najeriya, ba ta kai ya kamata a ci dukkanin musulmi mu ajiye makamanmu mu tunkari wannan babban bala'in ba? Ko kuma ta a yanzu haka, wataƙila a cikin wannan satin da muka shigo, ɗan majalisa daga jihar Texas, wato Tom Cruise, yana shirin zai gabatar da wani ƙudiri gaban zauren majalisa wacce za a ƙaƙaba takunkumi ko a hukunta wasu daga cikin tsofaffin gwamnoninmu wanda suka ƙaddamar da shari'ar musulunci a arewacin Najeriya. Ya ce wannan shari'ar da tsohon gwamnan jihar Zamfara Ahmad Sani Yerima Bakura da tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da wasu daga cikin tsofaffin gwamnoninmu suka yi yunƙurin ganin cewa an samar da shari'ar musulunci a jihohinsu, suna nan sun shiga wannan baƙin littafi na ƙasar Amurka. Yanzu kusan watakila wani abin zai iya tasowa a sa musu takunkumi. Kun san American ta sa takunkumi, ba ita kaɗai ke aiwatar da wannan takunkumin ba, hatta ƙasashen Turai ko wasu ƙasashe za su iya ɗaukan wannan rigar siyafa. Wannan ba abin kunya ne a wurinmu ba? A ce yau wasu na da bakin da za su yi magana amma mun yi shiru. Muna da malamai, muna da masana, muna da marubuta, muna da masu arziki. Duk wani abu da ake nema a duniyar nan musulmin Najeriya muna da shi. Amma me za hana ba za a ji muryoyinmu ba, a ji muryoyin malamanmu, a ji muryoyin masu kuɗinmu, a ji muryoyin 'yan bokonmu, a ji muryoyin 'yan jarida, a ji muryoyin kowa da kowa wurin ganin cewa a tunkari wannan babban bala'in? Amma mun zauna kawai sai sukan junanmu muke ta yi akan watakila fahimta ce kawai. Amma mu zauna muna aibata junanmu, mun bar abokan gabanmu, mun riƙe a junan muna yaƙar junanmu. Ya kamata musulmin arewacin Najeriya mu farka. Duk wani wanda ya san zai akwai wata gudunmuwa da zai iya badawa, ya kamata ya fito. Mu aje dukkanin wani bambanci, mu aje rigingimun da ke tsakanin mu tunkari wannan babban bala'i. Don wannan musifa ce babba ta tunkaro mu. Wataƙila wanda bai sani ba shine wanda baya bincike, bai san me duniya take ciki ba. Amma mu da Allah ya taimaka muka dan san wani komai kankantar abin da duniya take ciki, mun san babban bala'in da yake tunkarar mu akan wannan abu. Ya kamata malamanmu, muna girmama ku, muna martaba ku, ku ajiye wasu bambance-bambance don Allah mu tunkari, ku zo ku jagoranci mu tunkari wannan masifar da ke tunkarar mu. 'Yan bokonmu, masana, manazarta, marubuta, ku zo ku ɗauko alƙalamanku, ku fara rubutu, ku fara harba missile na rubutu zuwa kan irin waɗannan masu kawo mana matsala. Manya-manyan 'yan jarida wanda suke da kafafen yaɗa labarai, wanda suke da manya-manyan jaridun da ake iya karanta kuma ake sauraron su, ya kamata ku fito mu tunkari wannan abu. Don wannan abun idan fa ya ci gaba ɗaya mu zai cinye mu. Wannan babban masifa ce wacce ya kamata mu tunkare ta. Musamman yanzu ƙudurin nan da wannan Tom Cruise ɗin zai gabatar. Ya ce shari'ar musulunci ta tauye haƙƙin mutane? A'a, masu zagi manzo Allah an tauye musu haƙƙi, mutum yana da ‘yancin ya fito ya zagi manzo Allah yanda ya ga dama, shi Amerika take karewa. Duk wanda zai fito ya zagi annabi idan har za a hukunta shi, to a kamar an taɓa Amerika ne. Me ya kamata mu yi? Ya kamata a fara jin muryoyinmu. Kowa ya motsa, ka ba da gudunmuwarka bakin abin da za ka iya. Ke, ni, me gudunmuwarmu? Mu haɗu inda muka saba.